يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Ya ku wanda kuka imani, kar ku bibiyi huduwati shaytani, hanyoyin wato a shaytan, ai tazinahu, kawace kawacensa, wato da abin da wato ya kawace to ku kauce masa.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Wanda ya bi wato hanyoyin shaytan, kawace kawacensa kenan, fa innahu, shi dai wato mai bin zai zama yana umarni ne bil fahsha da alfasha, ai alqabihi, mummunan aiki, wal munkari, da abin ki, wato shar'an a shari'a, bittibai halibin hanyar shaidan. Dama mai Alburda yana cewa halifin nafsa wa shaidana wa asihima wa in huma ma hadaka nusha fatahimi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Walau la fadlullahi, ba dan fadlan Allah da ya alaikum gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa, ma zaka minkum min ahadin abadan, da bai tsarkake kowa daga cikin ku ba har abada, ku wayannan jama'a wayanda suka shiga suka yi wannan wato laifi na wato yaɗa wannan wato maganganu na Nana Aisha, eh, suna jama'a. To da Allah wato bai muku jin kai, bai jin kanku, bai muku rahama ba, bima qultum, da abin da kuka faɗa, min al-ifki, wato na daga ƙarya, wanda ƙarya da kuka ta yaɗawa a cikin wannan magana. Wato da ma salaha, da bai gyara ba, wata har da bai tsarkake ba, bai tsarkake kuma min hazar zambi, daga wannan zai zunubi, duk taubata, da tuba, minhu, daga gare shi.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Sai dai Allah shi yake tsarkake wanda ya so, wato min zambi, daga zunubi, bi kabuli tawbatihi, da karɓar tubarsa.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne da abin da kuka faɗa, masani ne da abin da kuke nufi.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Wala yatal ulul fadli, ma'abuta wadata a cikin ku, wato kar su rantse, wato ma'abuta wato wadata daga cikin ku kar su rantse akan cewa Allah yutu ulul qurba, ba su ƙara ba wato ƴan uwansu wato wani taimako, wal musakin, da miskinai, wal muhajirin, da muhajirai, fi sabilillah, a cikin ɗaukar addinin Allah. Wato wannan aya nazalat, ta sauka ne fi Abi Bakarin, a cikin sayyidina Abi Bakar. Eh, halafa shine ya rantse Allah yunfika, ba zai kuma cewa ba ala Mistahin, bisa Mistahu, wa huwa Ibnu khalatihi, shi dan khalarsa ne, miskinin, miskini cikin wato na Aisha, ba da an kana, bayan da can ya kasance yumfiku, yana cewa alaihi, gare shi. To wana sun kuma da wasu mutane ma mina sahabatu, daga sahabbai su ma, wato aka samu su ma sun rantse Allah ya tasaddaqo, ba za su ƙara ba da sadakar su ba alaman ta makallan da shay'in min al-ifki, bisa wanda dai ya taɓa yin wata magana a cikin wannan abu na hadisul ifki, suka ce ba su ƙara ba shi wani abu. To sai Allah ya saukar da wannan cewa wato a yi haƙuri, wato ba komai, wato kar mawadata su ce ba za su taimaka wa marashi ba saboda wannan abu. Shi ne ce wale abu
وليعفوا وليصفحوا.
Wale abu, su yi rangwame, wale yasfahu, su kau da kai, anhum, gaburan su, bi zalika, cikin wannan.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Shin ba kwa so Allah ya muku gafara ne?
والله غفور رحيم.
Allah kuma mai gafara ne, mai jin kai ne kuma lil mu'mini, ga mu'mine. Qala Abubakar, da wannan aya ta sauka sai sayyidina Abubakar ya ce bala, wallahi muna son Allah ya mana gafara kuma muna son rahama Ubangiji. Ay ana uhibbu an yaghfira Allahu li, ni ina son Allah ya mun gafara. To waraja, sai sayyidina Abubakar kuma ya dawo ila Mistahin, wato zuwa ga Mistahu ma kana wato in biku, ya dawo masa da abin da ya zama yana bashi, wato na ciyar da shi, ya ci gaba da bashi. Eh, mhm.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Kaga wa'inda wato suke jifan almusanati mata kamammu bi zina da zina, algafilati wanda suke rafkanannu an alfawashi gaburan aikata alfasha, da Allah ya kafi qulubihin na fi'luha, shine aikata ma zina baya abkuwa a cikin zukatansu. Wato su wa'annan wato rafkanannu gaburan wato zinan nan su ne muminai wanda suka imani billahi da Allah wa rasulihi da manzansa. To duk wa'anda wato suke wato jifan su da wannan wato kazafi, to lu'inu, Allah an ce su fi duniya a duniya wal akhirati da lahira.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Rana yau ɗin nan nasibuhu al-istiqraru allazi ta'allaqa bihi lahum, wato yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, wato ranar da wato harsunan su za ta shaida alaihim akan su, wa aidihim da hannayensu, wa arjulihim da kafafuwansu, ma kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikata min qaulin na daga zancewa filin da aiki. Wa huwa yawmul qiyamati, shine ranar alqiyama. In an ce ma mutum yayi wani laifi yayi inkari, to shikenan, in magana ce sai bakin sa ya furci ya faɗi yayi, in ma tafiya wani waje ne sai kafarsa ta yi magana ta ce ta yi, in ma wani abu yayi da hannu ko ɗaukar wani abu ko zalunta wani, wato shikenan sai hannunsa ya ce ga abin da aka yi da shi. To ranar alkiyama kenan.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
A wannan yini Ubangiji wato zai cika wa kowa sakamakonsa, ma'ana yujazi zai saka musu jaza'ahum sakamakon alwajibi wanda yake wajibi alaihim a kansu.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Kuma za su san cewa an Allah cewa Ubangiji huwa al-haqq, shine tabbatacce al-mubin mabayyani, aiki haƙiƙa lahum jaza'ahu, yayin da ya tabbatar musu da sakamakonsa allazi kanu yushrikuna, wanda suka kasance suna kokonto biyu a cikinsa. Wa minhum, daga cikin kuma akwai Abdullahi bin Ubay, da su Abdullahi wato bin Ubay bin Salul. Wal musanatu huna, musanai ɗin nan da ake faɗa a nan azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wato su ake nufi. Lam yuzkar fi qalbi yana tabbatu, ba a ambaci wato tuba ba a cikin yi musu ƙazafi. Wa man zukira fi qalbi huna, wa'anda aka ambata wato a cikin wato ƙazafin su, to a wani suratul tawbah a farkon suratul tauba, to gairu hunna ba wa'annan ba ne.
الخبيثات للخبيثين.
Ƙazamai minan nisa'i daga mata da minan kalimati daga wato kalmomi sun tabbata lil khabithina ga ƙazamai minan nasu daga mutane wato maza.
والخبيثون للخبيثات.
To ƙazamai maza minan nisa'i minan nasu daga mutane sun tabbata lil khabithati ga ƙazamai mata min ma zikira daga abin da aka ambata.
والطيبات للطيبين.
Wato tsarkakan mata kuma sun tabbata ga tsarkaka minan nasu daga mutane maza.
والطيبون للطيبات.
Tsarkaka daga cikin sun tabbata da tsayi ba daga tsarkaka wato mata domin su kira daga abin da aka ambata. Ai alla'iku bil hadisi, wato mai dacewa da kazani, to misluhu misalinsa. Wa duk da yi mai dacewa kuma da tsarkaka, to shi ma misluhu misalinsa.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Waɗancanan ka su a kai wato tsarkaka maza da tsarkaka mata ɗin nan nan nisa'i daga mata, wa minhum Aisha, na Aisha tana daga cikin su, wasu Safwan da Safwan. To mubarra'una ababen kuɓutarwa ne mimma yaquluna daga waɗannan wato wannan kalaman suke faɗa maza wanda kusa ta kalaman nisa'i da kalamai mata, to wato tsarkaka ne amma ba kuɓutarwa ne ga waɗannan faɗa. Wato arziki ya tabbata gare su fil jannati a cikin aljanna. Wa qad iftakharat Aishatu, hakika na Aisha wato ta yi alfahari bi ashiya da abubuwa wanda Allah yake bance ta da su. Min ha yana daga cikin abubuwan da Allah yake bance da su annaha cewa ita dai khuliqat an halicce ta tayyibatan tsatsarka, wa wu'idat kuma an mata alƙawarin magfiratan gafara wa rizqan da arziki kuma karimin mai girma.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku shiga buyutan ɗakuna ko kuma gidaje, kar ku shiga wato ɗakunan da ba naku ba ko kuma gidajen da ba naku ba, kar ku shiga hatta tasta'nisu, har dai sai kun nemi izini, wa tusallimu, kuma ku sallama ala ahliha, bisa ahalin wato wannan wato gida. Fa yaqulu wahidu, sai ɗaya wanda zai shiga ya ce assalamu alaikum, eh, a adkhulu, bayan fa ya yi sallama ba shiga zai ba, sai ya ce a adkhulu, na shigo, kama warada, kamar yadda ya zo fi hadisin, a cikin wani hadisi.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Wancanan ku shi yafi alkhairi gare ku min ad-dukhuli, daga shiga bigairi izini, bigairi isti'zanin, ba da neman izini ba, shi yafi alheri gare ku la'allakum tazakkaruna, ko wato ku yi tunani, ai fi bi idgami ta isaniyatu bizali, eh, ko ku yi tunanin khairiyatahu, alkhairinsa, fa ta'amaluna, balle ku yi aiki bihi da shi.
وإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Lakum, idan ba ku samu ahadan ɗaya ba a cikin wato ɗakin, wato ya azanu lakum, da zai muku izini, fala tadkhuluha, kar ku shige ta, hatta yu'zana lakum, har sai dai an muku izini.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
Lakum, idan aka ce ku koma, to ba'da istizan, bayan kun nemi izinin, kun yi sallama assalamu alaikum, sai aka ce wa alaikum assalam, dan an ce wa alaikum assalam ba shiga za ka yi ba. Eh, ka ce a adkhulu, na shigo. Eh, an ce shigo to sai ka shigo, an ce a koma, shine so ka koma. Shine Allah ya ce in kila lakum, an ce muku a adkhulu, an ce a'a, kan ku shiga ku koma, to kan kuma ku ce ku ba koma bar ku zauna a ƙofa ko wani a bakin an gama kwa shiga, kan ku zauna kawai. An ce ku koma, kawai ku koma ku tafi.
والله بما تعملون عليم.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, min ad-dukhuli, da daga shigan nan, bi izinin, da izini, wa gairi izinin, da kuma shigar da ba izini, fa yujazikum, zai saka muku.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Babu laifi wato gare ku ku shiga wato buyutan, wato ɗakuna wanda ba a zaune a ciki, wanda ba wa'ansu mutane da suke zaune a cikinta, kuma ɗakin fiha mata'un lakum, akwai kayan ku a ciki, to wannan babu laifi ku shiga, eh, ku shiga wato fiha mata'un lakum, akwai kayan ku a ciki, wato kuna ajiye ajiyen ku, wato kamar wato ɗakin da yake masalan cikin masallaci misali, ko kuma ɗakin wato ajiye ajiye kamar wato suto, to duk ba na ba laifi ku iya shiga.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Wallahu, Allah ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa, fi dukhuli gairi buyutikum, cikin shiga wasu ɗakunan ku, wato min qasdi salahin, daga nufin gyara, au gairihi, wato ko waninsa. Wasu yati, sannan hukunci ma zai zo, annahum, cewa su idza dakhalu buyutahum yusallimuna ala anfusihim.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Lahum, ka gaya muminai wato ya gudu min absarihim, muminai maza yanzu ake magana su kafin a zo zancen muminai mata.
نعم.
Ka gaya muminai maza ya gudu min absarihim, su rintsa idanuwansu, amma la yahillu lahum nazruhu, ga abin da wato kallon su bai halarta gare su ba, wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjojinsu, amma la yahillu lahum, gaban abin da bai halarta, amma la yahillu lahum fi'luhu biha, ga abin da wato aikata shi da ita bai halarta gare su ba. Zalika, wancanan ka azka, shi yafi alheri lahum gare su.
إن الله خبير بما يصنعون.
Allah masani ne da abin kanza.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Ka gaya wa kuma mumine mata su ma yaghdudna min absarihinna, su rintse idanuwansu, Amma la yahillu lahunna nazruhu, ga buran wato abin da bai halatta su kalle shi ba. Waya hafazna, su kiyaye furujahunna, farjojinsu, amma la yahillu lahunna filuhu, ga buran abin da bai halatta su aikata shi ba, biha da ita. Wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana wato adansu, illa ma zahara minha, sai dai kawai abin da wato dole ya bayyana. Wa huwa alwajhu, shine fuska, wal kaffani, da kuma wato tafuka guda biyu. To fa yajuzu nazruhu li ajnabiyyin, wannan kallon su ga ajnabi wannan ya halatta, in lam yukhaf fitnatun, in dai ba a ji tsoron wato fitina ba, wato fi ahad wajhaini, a ɗayan fasaku guda biyu, maganganu guda biyu kenan na malamai. Amma wasani, magana ta biyu, ya harumu, shi ma wannan din ya haramta, li'annahu, saboda cewa shi mazannatul fitnati, wato a gurin zato ne na fitina. Warujjiha, kuma an ƙarfafa shi, an rinjayar da shi, hasman, dan yankewa, lil babu, ga wato wannan babun, wannan mas'ala.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, ay yasturna ru'us, su lulluɓe kawunansu da wuyayensu da kuma kirjinansu, bil maqani, da wato abu wato da murfi, su sa murfi duk su rufe duk abin da zai kawo fitina, to su rufe shi. Wala yubdina zinatahunna.
ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
To wala yubdina zinatahunna. Ma har ƙasa al'aura ne, banda fuska da tafin hannu. To duk abin da suka sa na ado, wato kar su yadda ya bayyana, su ɓoye shi, kar su bayyana shi, in dai ba a cikin gidansu ba, a gun mijinsu, to kar su bayyana wannan, illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu, jam'u ba'alin ay bu'ulatu, jam'u ba'alin ay zaujin, sai mijinsu, au aba'ihinna, ko kuma iyayensu, wato ma'ana ubayensu, au aba'i bu'ulatihinna, ko ubayen wato uwa iyayen wato mazansu, su za su iya ganin wato abin da suka sa, tunda wato su wato muharramansu ne. Wato iyayensu ai ba za su aure su don su ƴaƴansu ne. Au aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mazajensu. Ka gani, iyayen mazajensu ai sirkansu ne. Mutum ba zai auri matar ɗansa ba, ba zai auri matar ɗansa ba. Ka gani, shine ya ce aw aba'i bu'ulatin aw abna'ihin, ko kuma ƴaƴansu ko da suka haifa, su ma kaga ai ba su ba aure tsakaninsu. Au abna'i bu'ulat, ko ƴaƴan mazajensu, mutum ƴaƴan masalan ƴaƴan kishi yake, to wannan duk za su iya ganin wato adonsu. Au ikhwanihin, ko kuma ƴan uwansu maza, shaqiqi ko li abi ko li ummi. Au bani ikhwanihin, ko ƴaƴan ƴan uwansu, duk waɗannan babu aure tsakaninsu. Au bani akhawatihin, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, kaga wannan shi ma wannan duk babu aure. Au nisa'ihin, ko matansu, aw ma malakat aymanuhun, ko kuma abin da daman su ta mallaka. Fa yujuzu lahum nazruhu, to sai wannan wato kallon wato adansu sai ya halatta gare su, illa ma baina surrati war rukbati, sai dai abin da yake tsakanin cibiya da gwiwa, daga nan fa wannan ba bai halatta ba. Fa ya harumu nazruhu, kallon nan bai halatta ba, li ghairil azwaji, in ba mazajen su ba. Wa kharaja bi nisa'ihin al kafiratu, kafirai mata sun fita, da yake cewa, da Allah yake cewa wato au nisa'ihin, to nan ma kafirai mata sun fita. Wala yajuzu lil muslimati kashfu lahunna, wato yaye wato ado na ƴaƴa musulmai mata bai halatta su nu wato yaye wato adon su buga kafirai mata. Wasu malama malakat aymanuhunna, wato al'abida, wato abin da ya ce ma malakat aymanuhunna, abin da wato damar su ta mallaka, to wannan ya tare har bayi maza ma, ba wato banda mata ma. Aw tabi'ina, wato ko kuma wato masu Kamar masu zuwa bara, abin da kawai ke gaban su samu abin da za su ci, su rayuwar kawai abinci ma suke nema. To suna bibiya don su ga me aka rage a wannan kwano ko me aka rage a wannan tukunya, su ɗauka su ci. To wannan ma in sun shigo wannan neman abincin suka ga adam, babu laifi. To gairu ulul irbati ai bil jarri gairi, wato sifa wan nasbi ko gaira ya zama istisna'i ne, banda ulul irbati ma'abuta wato buƙata, wato gairu ul ba mabukata ba, wato au tabi'ina gairu ulul irbati, su wato masu bibiyan sauran abincin su zama ba masu buƙata ba ne zuwa ga mata, min rijal daga maza, bi allam yantashir zakaru kullin, wato ya zamana wato gaban wani ɗaya daga cikin su ma wato baya wato ba zai baya tashi, aw dibli ko kuma bi ma'anar latfal, ko kuma yara ƙanana, allazina lam yazharu ala auratin nisa, wa'anda ba su kai su tsinkaye a bisa wato al'auran mata ba, lil jima'i ga jima'i, fa yajuzu, to wannan ya halatta an yubdina lahum ma ada baina surrati wa rukbati, wato su bayyana musu ado na jikinsu kuma su cire mayafinsu, amma fa banda abin da ya shafi daga cibiya zuwa gwiwa, nan kuma wannan ba za su iya kallon wannan ba.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Wala yadribna, kasi bugu bi arjilihinna da kafafuwansu dan a san abin da suka ɓoye min zinatihinna na daga adansu, min khalkhalin daga mundaye ya taƙaƙau da yake ƙara min munduwa da ake sawa a ƙafa.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ku tuba ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah jami'an baki ɗaya, mimma waqa daga abin da ya afku lakum gare ku, minan nazaril mamnu'i daga kallo abin hanawa, minhu daga gare shi, min gairi da wannan sa, la'allakum tuflihuna, ko wato kwa rabauta tanjuna kwa tsira min zalika daga wannan, liqabuli tawbati ga karɓar tuba minhu daga gare shi. Wa fil ayati, ya zo a cikin aya, wannan ayar da aka karanta, wa fil ayati taglibu zukuri, akwai rinjayar da maza a cikin wato wannan ayar alal inasi bisa wato mata, wato zaka ji an rinjayar da su, an fi faɗar su cewa kar su kalli kaza, kar su kalli kaza, kar su kalli kaza.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikin ku. Ayama ɗin nan jam'u ne na aymu, wahiya man laysa laha zawjun, wato matar da ba ta da miji. Namijin da ba yi da aure. Wa haza wannan hukuncin fil ahrari, wato yana magana ne cikin ƴaƴa, wal hara'iri da ƴaƴa mata. To duk ku aurar da su, wasalihina da na ƙwarai, ai su ne mu'minai, min ibadikum daga bayan ku maza, wa imaikum da wato koyangunku. Wato duk wannan wato ku aurar da su. Wa ibadu ya ce min ibadikum ɗin nan min jumu'i abdin, daga jam'i ne na abdu. In yakunu fuqara, in dai wato su ƴaƴan nan da za ku aure in dai sun zama fakirai ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su daga fallasa bi tazawuji da aure.
والله واسع عليم.
Allah mayaloci ne da halki ga halittarsa, alimu masani ne kuma bihim da su.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su da ikon su aure to su kame, ai ba su da wato la yajiduna nikahan, ba sa samun ma yanki wani ne abin da za su yi aure da shi, min maharin na daga sadaki wa nafaqatin da nafaka aure, to su kame anin zina gaburan zina, hatta yughniyahumullahu, har dai Allah ya wadatar da su, ayyuwa sai ay yalwata alaihim gare su min fallihi daga fallarsa, to fa yanki wani sai su je su yi aure.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Kaga wanda suke neman wato alkitaba, wato su zo bayan su zo su rubuta fansa, Yani almukatabata, wato suke son wato bayi ne a ƙarƙashin su, to suke son su zo su nemi fansa su yantu. Mimma malakat aymanuhum, mimma malakat aymanukum, daga abin da wato damshin ku ta mallaka, min al-abid, daga bayi, wal ima'i, da kuyangi. To fa katibuhum, ku rubuta musu fansa, in alimtum fihim khairan, in kun fahimci alheri a cikin su. Alherin ko shine amanatan, kun baci suna da amana, wa qudratan, da iko, alal kasbi, bisa aiki wanda za su samu wato abin da za sigar yadda ake yin kitabar masalan bisa misali. To shikenan sai shi ubangidan sai ya ce ka tabtuka, na yi maka kitaba ta fansar kanka ala alfaini, bisa 2,000. To 2,000 naira ce, dala ce, duk da abin da suka yi ittifaki a kansa. Masalan na yi maka, na rubuta maka fansa akan 2,000 fi shaharaini, za ka biya 2,000 nan a wata 2. Kullu shaharin, kowane wata wato za ka biya alfun, za ka alfun alfun, kullu shaharin alfun. To fa iza addaitahuma, idan ka biya wa'annan 2,000, to fa anta hurrun, ka zama ɗa. Fa ya kulu, shi kuma bawan ya ce kabiltu, na yadda, na yadda da wannan, shikenan fansa ta tabbata. Fa atuhum, wato ku ba su, wannan umarni ne na su shugabannin, wato shugabannin wato bayin, ku ba su min malillahi, daga dukiyar Allah, allati allazi atakum, wanda Allah ya baku, ku ba su ma yasta'inuna bihi, abin da za su taimaki kansu bihi da shi, bi ada'i maltazamuhu lakum, cikin biyan abin da suka lizumta wa kansu, lakum gare ku, wanda za su biya ku. Wa fi ma'anar ita'i haddu shay'in min maltazamuhu, a cikin ma'anar wato taimaka musu ku ba su wani abu, to sariyan ma da wani abu daga abin da suka ɗauka a kansu. In ma ba su kai su rage ba, ba kai musu wata hanya ta su samu abin da za su rage nauyin ba, to shikenan a kuɗin da ka rubuta musu fansa, to ka saryar da wani abu. Masalan ka ce ala alfaini, sai ta dawo kama a 1,500 a bisa misali, to shi ma an kai haka, to wato ka kyauta kenan. Wala tukrihu.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Kar ku tilasta wa fatayatikum, wato matayenku, wato bayinku, alal biga'i, bisa karuwanci, in aradna tahassunan, in suka nufi kamewa, anhu gaburansa. Wa hazihi al iradatu mahallul ikrahi wala mafhuma lishar'i. Litabtagu, kakku wato tilasta musu je karuwanci, litabtagu ardal hayatid dunya, don kuna neman abu wato urul. Kana yukrihu jawariyahu, ya zama yana tilastawa koyanginsa, bayinsa mata, alal kasbi bizina, bisa su je su nemo masa kuɗi da zina. To shikenan sai aka saukar da wannan aya, kan ku tilasta musu su je ku ce za su je su nemo muku wato abin duniya, wato da hanyar da bata dace ba. Man yukrik.
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Duk wanda ya tilasa musu a bisa wannan hanya, to hakika dai Allah wato mai gafara ne lahunna gare su, su matan, rahim mai jin kai ne bihin da su, ba'ada ikrahihin, bayan an tilasa musu. Kaga a nan Ubangiji magana yayi akan matan da yake fa inna Allah min ba'd ikrahihin su, kaga ba ai magana akan su waɗanda suka tilasa musu ba, kaga ashe ba sa cikin wato wannan gafarar, ba sa cikin wato jin kan. Tunda wato tilasa musu ake. Manzo Allah ya zo a cikin hadisi ingantacce yana cewa rufi'a an ummatil khatau wa nisyanu mastukrihu alaihi. An ɗauki al'umma ta wato an ummati an nisyanu ko rufi'a an ummatin nisyanu wal khatau, rufi'a an ummatil khatau, abin da mutum yayi na kuskure ba bisa ganganci ba, al'umma manzo Allah an masa abuwa tunda ba ganganci yayi ba, abu ne ya faɗo ba yadda zai, kawai su kenan sai kawai yayi abin, shi ma bai san yadda lamarin yake ba, sai ya tsinci kansa a ciki, kaga ba ganganci ba ne. Ka gani wannan siyanu, haka nan mantuwa. Ana neman abu akan ka baka yi ba, misali ka manta, to Allah zai maka rangwame.
Wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasa al'umma akan a zo a same ka a tilasa maka. Kaga irin wannan ne ai abin da ya faru ga Ammar bin Yasir ko? Ammar bin Yasir, ka gani su Abu Jahil bayan a gabansa aka kashe Sumayya mahaifiyarsa da Yasir mahaifinsa. Wato ita Sumayya wato a al'aurata aka sa mashi, aka sa mashi sai da ya fito ta samanta. Eh, aka yi musu, aka kashe su a tsakiyar rana cikin wato yanayin zafi cikin sahara. To aka zo suka sa shi gaba, shi ma za su kashe, suka ce sai ya faɗi magana a janibin manzo Allah. To kaga wannan tilasa masa aka yi. To da suka tilasa masa ya faɗa, bayan sun sake shi ya taho gun manzo Allah yana kuka. Manzo Allah ya ce me aka yi? Ya gaya masa, ya ce to ko sun ce ka kuma ka kuma, sanda suka ce ka yi a kan zuciyarka, ya ce a zuciyata tana ɗan daram ya Rasulullah. Gani irin wannan kamar tilasta masa aka yi. To ka gani, to su ma da aka tilasta musu, ubangidansu ne shi Ubay dan Salul din ya tilasta musu, misali yana tilasta musu ne su je su yi zina su kawo masa kuɗi. To kaga babu yadda za su yi. Eh, babu yadda, tunda bauta suke ba yadda za su yi kuma, amma Allah ya san zuciyarsu ba ta so. Eh, inda matsalar take zama zuciyar tana so. Eh, an sa mutum yayi abu kuma zuciyarsa tana so, kaga ba ya da wata hujja. To shine Ubangiji yake cewa fa inna Allaha min ba'di ikrahihin ghafurur rahim. Allah mai gafara ne gare su kuma mai jin kai ne da su, ya min ba'di ikrahihin, bayan wato tilasta musu da aka yi bisa ba sa so.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة
lil muttaqin. Wallahi haqiqa wallahi wato mun saukar da ayoyi gare ku mubayyanatin, ay bayyanannu, bi fathil ya'i mubayyanatin wa kasra, ko kuma mubayyinatin, fi hazihi surata, a cikin wannan sura. In kace mubayyanatin, ka gani ko mubayyanat, kaga ababan bayyanawa, ko kuma mubayyinat, ita ayoyin ita ce mai bayyana abubuwan. In kai kisa ya zama ismul fa'il, in kai fata ya zama ismul maf'ul ko. Wato fi hazihi surata, a cikin wannan sura, buyyina fiha ma zukira, wanda aka yi bayanin abin da aka ambata wato a cikin ta. Mun saukan muku da wannan ayoyin wato masu bayani, ko kuma waɗanda aka yi bayani a cikin su, ko kuma su ayoyin masu bayani ne. Wa masalan, da kuma misali shine khabaran labari ajiba mai ban mamaki, wa huwa khabaru Aisha, shine labarin Nana Aisha. Wannan labari yana da ban mamaki. Min allazina halaw min qablikum, daga wanda suka wato shuɗe min qablikum a gaban ku, ai min jinsi amsalikum, daga jinsin wato misalin ku, ai akhbarihim, daga labarin su al'ajibati wato mai ban mamaki, ka khabar Yusuf, kamar labarin Annabi Yusuf wa Maryam da Nana Maryam, wa mau'izatan, kuma da akwai wa'azi lil muttaqina, ga masu tsoro, masu tsoron Allah. Wato mun kawo wa'azuzzuka a cikin ayoyin da suka gabata. Misali fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala da yake cewa wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi. Ka gani nan wa'azi ne. Walaula ismitumu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, shi ma har zuwa ƙarshe. Una biya, domin su ne masu amfana biha da ita.
الله نور السماوات والأرض.
Ka gani Allahu Allah wato shine mai haskaka sammai, shine mai haskaka sammai wato da ƙasai baki ɗaya. Ai munawwiruhuma, shine mai haskaka su bi shamsu da rana wal kamar da wata.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Misalin wato hasken nan, ai sifatu sifarsa wato fi qalbil mu'mini, a cikin wato zuciyar mumini, wato kamishkatin, kamar wato alkuki ne, kamar alkuki ne fi misbahun, wanda wato fitila take cikin sa.
المصباح في زجاجة.
Ina ji fa da yawa yanzu samari yanzu ba san alkuki ba, bai ba san alkuki ba da yanzu. Eh, taga mara bullewa.
Yara da yawa ba su san shi ba, tunda yanzu ba a yin sa, ba a yi, zamani ya tafi da shi.
نعم.
To, al-misbahu.
المصباح في زجاجة.
Al-misbahu, ita fitila kuma tana cikin wato karau, wato hiyal qandil, wato ita ce wato fitila mai wanda ake cewa mai kandil. Wato in an ce kandil fitila ce amma tana da lagwani a ciki. Wal misbahu, abin da ake cewa misbahu shine as-siraj, fitila kenan. Wal mishkatu, mishkatu kuma at-taqatu, taga, gairun nafizatu, ba mai zarcewa ba, an shata taga amma ba za ta bille ba. An yi ta ana ajiye fitila a ciki, wato galibi ma dai dan fitila ake yin ta.
الزجاجة كأنها كوكب دري.
Ita wannan wato zuzata, wannan karau din, ka anha, kai ka ce ita wa nuru fiha, hasken yana cikin ta, kai ka ce kaukabun tauraro ne, durriyin mai haske, ai mudi'un mai haskakawa, bi kasr dal dirri kenan, wa damma durri min ad-dir'i, bi ma'ana addafa, wato in kai masa damma kenan, wato ijewa da daf'i hazalam, dan fitila haske yana ije wato duhu, wato in kai masa wato kisra kenan. Wa bi dammiha, idan kuma kai mata damma wa tasdidil ya da shadda ya, durri kenan, mansubin ila durri.
زيتونة.
Yuqadu ko tuqadu.
نعم.
Wato min shajaratin, wato ana kunna ta wato min shajaratin, daga man itaciya, mubarakatun, wadda aka yi wa albarka, zaitunatin, ita ce itaciyar zaitun, man zaitun.
لا شرقية ولا غربية.
Ita ba ta gabas bace kuma ba ta yamma ba, bal bare bainahuma, tana tsakaninsu. Wala ya tamakkanu minha harrun wala bardu, ba wani abin da zai wato zai sami iko a cikin ta, ma'ana zai rinjaye zafi ko sanyi, wato ba wanda zai rinjaye mudurri ne suna masu cutarwa, wato zafi mai cutarwa ko sanyi mai cutarwa, to ba za ka same ta a tare da ita ba.
يكاد زيتها يضيء.
Shi kansa man nata, man da ake sa a fitilar, shi kansa yana kusata ya diyo ya haska, ya zama yayi haske.
ولو لم تمسسه نار.
Ko da wato wuta ba ta shafe shi ba, lissafa'ihi, saboda tsarkin man.
نور على نور.
Wato yana da haske, wato ala nurin, bisa wani hasken, binari, da wuta, wa nurul lahi, wato hasken Ubangiji a nan ana nufin hudahu, wato huda, wato hudahu lil mu'mini, shine shirya wasa da ya ga mu'mini. Ai nurun ala nuril imani, haske a bisa hasken imani.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Allah yana shiryar da wanda iso da nurihi ga haskensa, shine addinin musulunci.
ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah yana saba misali linnasu ga mutane, taqriban, dan kusantawa, li afhamihim, ga fahimtarsu, li atabiru, dan su izina, fa yu'minu, su imani.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne bi kulli shay'in, da kowane abu. Duk abin da ka sani Allah ya san shi, wanda ma baka sani ba Allah ya san shi.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب
والأبصار. Fi biyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu, wato yusabbihu lahu wato fiha bil gudu wal asali rijalun, wato rijalun mazaje wanda la tulhihim tijaratu, wato siye da siyarwa ba ta shigaltar da su, wala bai'un wala ciniki duk baya shigaltar da su an zikir lahi, gaban ambatan Allah, wa iqami salati, da tsaye da sallah, wa ita zakat, da ba da zakka, to ba ta shagaltar da su, wato ba ta shagaltar da su, wato zikirin, ba ta shagaltar da su ga zikirin Allah da tsarkake shi, fi biyutin, a ɗakuna, wato wanda azinan lahu ambaci sunansa, ma'ana ambace shi. To wa'annan mutanen wato duk tijarar da suke ba ta shagaltar da su gaburan tasbihi Ko kuma a wato ambatan Allah. Wato suna yin wannan tasbihin ne da sallah, ai ma'ana suna yin sallah wato ga Ubangiji fiha a cikin wannan wato masallatan bil guduyi da safiya wal asal da yamman maki. Wato rijalun din shine fa'ilun yusabbihu, shine fa'ilin bi kasril ba'i yusabbihu, wa ala fatiha na'ibul fa'il yusabbahu kenan, domin fi'ilin ya zama mabniyun wato lil majhul kenan. Wa rijalu rijal fa'ili ne na fi'ili muqaddari, jawabin su'ali jawabi ne na tambaya muqaddarin abin kaddara, ka annahu qila kai kamar an ce man yusabbihuhu, sai ka ce yusabbihuhu rijalun ko ya haka ka kaddara shi. To waɗanda ba sa wato shagala gaba wato tijara wato baya shagaltar da su gaburan zikirin Allah da tsaye da sallah da ba da zakka, kuma suna jin wato tsoron kaja ya khafuna yawman, suna tsoron yawman yini wanda ta taqallabu fihi alqulub wal absar, wanda zukata da maganai suke raurawa min al khawfi wato daga tsoro, min al khawfi daga tsoro. Menene gaba?
والأبصار.
To bainan najati tsakanin tsira wal halaki da halaka, wal absar kuma baina wato nahiyatay lemini, ko a ce ai dama da mutum, wa shimal ko kuma a ce ai hagu da mutum. Huwa yawmul qiyamati shine ranar alqiyama.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Wadle wato min al khawfi ko wal absar ta taqallabu wato zukata suna raurawa da magane min al khawfi saboda tsoro, wato al qulubu raurawa zukatan wato abin da yasa suke yi bainan najati wal halaki ko wal absar su kuma maganan baina nahiyatay limin ko shimal, a ce ai hagu da mutum ko ai dama da shi. Shine ranar alkiyama ne za a yi wannan. Liyajiyahumullahu ahsana ma amilu, dan Allah ya saka musu wato da mafi kyan abin da wato suka aikata, ai sawabahu sakamakon sa. Wa ahsana ɗin nan bi ma'ana hasan, wato ma'anarsa hasan ne ba akan
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Misali ana cewa fulanin mai tuku da gairi hisabi, ai yusu yana yalwatawa da annahu la yahsibu ma yanzu, kai ka ce wato baya ƙirga ko kuma baya wato tattalin abin da yake ciyarwa, baya ƙirga shi wato baya kirkige shi.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء.
Kaga wanda kuma suka yi kafin suka kafirce ayyukansu kamar kawalwal ne ya ne jiki a cikin wato a daji don o ƙa'in kenan. Ai fi salatin a cikin daji wa huwa shu'a'u shi kawalwal ne haske ne yiwa da ake ganin sa biya a cikin wato hanya nufan har a rabin yini fi shiddatul har lokacin tsananin zafi yushbihul ma'a aljari yana kama da ruwa mai gudana. Da yahsibu zam'ani shi wato mai kishirwa sai ya riƙa zatansa ai a tsakanin mai yin wato mai jin kishirwa sai ya riƙa zatansa ma a ruwa ne hatta idza ja'ahu
حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه.
hatta wato har dai wato idza ja'ahu har dai yayin da ya zo wajen wato yana da ya hango daga nesa ya ɗauka ruwa ne, to da ya zo kuma lai ya ji da sai samu ba komai ba ne, ba ruwa ba ne, ba komai a wajen to ma a cikin daga abin da ya zace shi. To kazalikal kafir haka kafiri yake ya hasibu anna amalahu wato yana zaton cewa aikinsa ta sadakatin kamar sadaka to ya fa zai amfane shi. Hatta idza mata har sai dai yayin da ya mutu wa qadima ala rabbi ya gabatar da ubangijinsa to lan yajid amalahu sai ya ga bai samu aikin da ya aikata ba, ai lan yanfa'ahu bai amfane shi ba da abin da ya ko na alheri ne tunda ya tafi lahira ba imani, to duk abin da ya yi alheri ba zai amfane shi ba. Ko wajadallah wato wa wajadallah sai ya samu Allah wato inda a wajen aikinsa ko fahu hisabu sai ya cika masa wato hisabinsa, ai ya za mu alaihi fi duniya, ai Allah ya saka masa a duniya, ma'ana ya samu Ubangiji wato a wurin da ya aikin a nan Allah ya saka masa, ma'ana a duniya ya aikin to a duniya kuma aka saka masa ba sai an je lahira ba.
والله سريع الحساب.
Wallahu to Allah shi ne gaggawar hisabi ne, ai almujazata wato sakawa, to da yake kyawun abu a nan ko kyauta yi ko sada zumunci ya abu, to ai Allah a duniya ya kamata ya ba shi domin ya ba zai masa amfani ba, tunda bai je da imani ba. Duk aikin da mutum ya yi, wato dukkan aiki in mutum bai tafi da imani ba, wannan aikin bai da amfani. Eh, sai dai wanda ya tafi da imani, to shi kenan duk aikin da ya shi kuma yana da amfani, zai amfane shi.
أو كظلمات في بحر لجي.
Ko kuma waɗanda suka kafirce a amaluhum sayyi'atu, wato ayyukan su wanda suke nuna na kan zulmatin kamar dubbai ne fi bayan wato a cikin kogi da jiyi mai zurfi, wato mai zurfin wato ruwa.
يغشيه موج.
Da kumfa take lulluɓe shi.
من فوقه موج.
Bayan wannan kumfa kogin ruwan bayan da kuma akwai wata ila ta kuma haike masa.
من فوقه سحاب.
Kuma ga girgije, eh, bayan na biyun kuma ga girgije, ai gemun girgije.
ظلمات بعضها فوق بعض.
To hazihi zulumatu, wannan dubbai ne shashin ta burbushin shashi, akwai wato duhun kogi, akwai duhun kumfan kogi a ruwa kenan, akwai na biyu, akwai kuma wato duhu na girgije.
إذا أخرج يده لم يكد يريها.
Idan mai kallo ya fito da hannunsa to baya kusata a cikin wannan dubban, baya kusata ya ga hannun nasa ma saboda duhun da yake ciki.
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Wanda duk Allah bai sa masa haske ba to ba yi da haske, da ma'ana duk wanda Allah bai shirye da shi ba zai shiryu ba.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Shi baka gani ba ne Allah za a ce Allah Tabaraka wa ta'ala hakika dukkan wanda yake cikin sammai da ƙasai duk suna yin tasbihi gare shi. Eh, wato wana daga cikin tasbihin ma shi ne wato suna yin sallah gare shi. Haka nan wa tsairu, wato da tsuntsu, wato tsuntsaye ma jam'u ɗa'irin, tsairu jam'i ne na ɗa'iru wanda yake tafiya bai sama'i tsakanin sama wal ardi da ƙasa, dukkan suna tafiya tsuntsaye safatin suna masu sahu sahu, ai ba su ɗakin ajina haka wannan suna masu shimfiɗa wato fukafukansu, wato duk waɗannan suna tasbihi da sama da ƙasa da tsuntsaye da dabbobi da mutane da kowa yana tasbihi ga Ubangiji.
كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Kullum kowanne daga cikinsu ya san wato Allah ya san salatahu, Allah ya san wato sallarsa, kuma ya san tasbihinsa. Duk abin da aka faɗa duk yawan nan nasa, to in suka yi tasbihin nan Allah ya san tasbihin kowanne daga ciki.
والله عليم بما يفعلون.
Allah masani ne da abin da suke aikatawa. Fi taglibul aqil, akwai rinjayar da masu hankali a cikin wannan magana.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mallakar sammai da ƙasai duk na Allah ne, ai hazainin matsar taskokin ruwa wa rizki da arziki wanda ba su da tsirrai.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata zuwa ga Allah, kowa can zai koma. Kaga nan ma magana sai dai an koma.
ألم تر أن سحابا ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله.
Alam tara, baka gani ba ne cewa Allah ya ji shahabin yana koro wato girgije birifkin da taushi, sun mayu alifu bainahu, sannan kuma sai ya haɗe tsakaninsa, ai bidan mai ba'adhihi ila ba'din, da wato haɗe shashinsa zuwa ga shashi. Fa yaji alul qida al mutafarriqata qidatan wahidatan, sai ya sanya wato yanki yankinsa mararraba wanda suka rarrabu suka watsu, sai ya mai da shi wato dunkule ɗaya. Sun mai alhu rukama, sannan sai ya sanya shi mai hauhawar juna, eh, ai ba'dhu fawqa ba'din, shashin sa bilbishin shashi. Fataral wadqa, sai kaga wato almadar, sai kaga ruwa wato ya kharuju yana fitowa min hilali a tsakiyarsa, ai ma'ana makhariji wato a mafitarsa, kuma sai ya fara zubar da ruwa.
وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء.
Ya sha wa yunzilu minas sama'i, wato wa yunzilu minas sama'i min jibalin, Ubangiji yana saukar da wato duwatsu ma min wato daga sama, fiha a cikinta, ai fi sama a cikin sama, wato akwai wato ka gani, wato akwai duwatsu daga sama, wato min baradin na sanyi. Ka gani yanzu masalan ana ruwa, za ka ga kankara tana ta haɗowa. To wannan kankara ai dutse ne, kan ta taho daga can sama, Allah wato mala'ika mai zubar da ruwa kan ta taho, ai ba haka take ba, kan ta zo ne take wato rarraguwa. Saboda idan ta taho a dunkule ai al'umma ba za ta iya ɗaukar ta ba. To hikimar Ubangiji za a turo ta, in aka sako ta to kan ta zo sai a mai da ita yadda wato al'umma za su iya wato za su iya wato karɓar ta. Haka nan kuma akwai duwar watsi wanda su kuma daga hijara, daga wannan tsawon gwani, irin su ne duwar watsi wannan na cikin ƙasa. Kaga wancan duwar watsi na ruwa, wannan kuma duwar watsi na ƙasa ga su nan. Duk wani dutse na ƙasa haka yake. To fa yusibu bihi man yasha'u, sai wato isamar da wanda ya so bihi da shi, wa yasrifu, kuma ya juyar da shi amman yasha'u gabaran wanda ya so.
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Wato sana barkihi, wato walƙawarsa, hasken walƙawarsa ya kusata ya zahabu ya tafi bil absari da maganai.
يقلب الله الليل والنهار.
Wato Allah yana juyar da yini da dare, ai ya ci bi kullum minhuma badal al-akhari, yana zuwa da kowanne daga cikin su musanyan dan uwansa, sai Allah ya zo da
الأبصار.
Wannan jujjuyawar ya zamo izina da lalace wato mai shiryawa li'ulil absar, ga ma'abuta wato fahimta, ai li ashabul wato basairi, wato ga ma'abuta wato basira, ala qudratillahi ta'ala, bisa ikon Allah ta'ala.
والله خلق كل دابة من ماء.
Allah ya halicci dukkan wato wata dabba, kowace dabba Allah ya halicce ta ne min ma'in, daga ruwa, shine mani.
فمنهم من يمشي على بطنه.
Daga cikin su akwai wanda yake tafiya a bisa cikinsa, kamar kaga maciji a ciki yake tafiya, ƙwari ma da ciki suke tafiya.
ومنهم من يمشي على رجلين.
A cikin su kuma akwai mai tafiya da ƙafa biyu, kaga kamar mutum ƙafa biyu yake tafiya, tsuntsu ma ƙafa biyu yake tafiya.
ومنهم من يمشي على أربع.
A cikin su kuma akwai mai tafiya a ƙafa huɗu, kamar dabbobi, wato kamar wato kuma wato irin su raƙuma da shanu da awaki da namun dawa, kuraye, masu zakuna ne, damusoshi, bareyi ne, ko duk dai kaga wayannan duk kafar su kafa huɗu ne suke amfani da ita.
يخلق الله ما يشاء.
Wato kaga hikimar Ubangiji, wayancan masu hudun haka suke tafiya ba su haɗu ba. Dan adam kuma da aka ce da biyu zai tafi, shi ma sai da biyun yake tafiya ba zai faɗi ba. Ka gani, ba zai faɗi ba. Amma wayancan masu hudun da za a cire biyu ko a riƙe biyu a ɗaure biyu, to sai su faɗi. Kaga iko in bana Ubangiji wa zai wannan? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya haluqullahu ma yasha, Allah shi ke halitta abin da ya so.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne a bisa kowane abu.
لقد أنزلنا آيات مبينات.
Wallahi haƙiƙa mun saukar da ayoyi mu bayyana tan ababen bayyanawa. Hiya alqur'ani, ita ce alqur'ani, ta yi bayanin komai a ciki. Wato ayoyi a cikin alqur'ani ba abin da ba su faɗa ba.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ne yake shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici, shine addinin musulunci.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك.
Zalik wa yaquluna, munafikai suna faɗa suna cewa amanna, ai mun imani, ma'ana mun gaskata billahi da Allah, ai bi tauhidi da ta Allah, wa bir rasuli, kuma mun gaskata da manzo shine Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa dana huma, kuma mun bi su fi ma haka ma bihi, cikin duk abin da suka yi hukunci da shi. Sun mai tawalle fariqun.
وما أولئك بالمؤمنين.
To wa'annan ba masu kauda kan nan ba su zama muminai ba, wanda aka ɗau wannan alƙawarin tare da su.
Wanda ya dace, wato wanda ya dace zukatansu, li alsinatihim, wato ga harsunan su, ma'ana wanda suke munafikai abin da za su faɗa na harshen su baya dacewa da zuciyarsu. Harshen su abin da suke faɗa daban, abin da zuciyarsu take kudurar da shi daban. Muminai kuma daga cikin su wanda muminai kuma kai abin da suka faɗa a harshen su to shine a zuciyarsu.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
To wa iza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kiran su zuwa ga Allah wa rasulihi da manzansa, almuballigi anhu, wato shi manzo Allah shine mai isarwa, anhu daga Allah. Allah ba shi zai zo ya isa ba, Allah ya aiko manzo, to shi manzon shine yake isar da saƙon Allah. To idan aka kiran su zuwa ga Allah, zuwa ga manzan Allah, li yahkuma bainahum, dan yi hukunci tsakanin su shi manzan Allah, idza fariqun minhum mu'ridun, sai ga jama'a daga cikin su suna kau da kai, suna ƙi anil maji'i ga zuwa ilaihi, zuwa gare su, ƙi zuwa, ba za su zo ba.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
To idan kuma gaskiya tana tare da su, sai su zo masa mus'inina, suna masu kankan da kai, ai musul'ina, suna masu gaggawa, da'i'ina, suna wato masu biyayya.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله.
Akwai wato jinya a cikin zukatansu, shine kafirci. Amir tabu, ko kuma sun yi kokonto ne, ai shakku, sun yi kokonto fi nubuwatihi, cikin annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, au yakhafuna, ko kuma wato suna wato jin tsoro ne, an ya khaifa Allah, ai fa yuzlamu, suna jin tsoron ka a zalunce su fiye a cikin sa. To la, abin fa ba haka yake ba, ba abin mas'alar ba haka take ba. A fi qulubihim maradun amir tabu an yakhifa Allahu alaihim am amir tabu am yakhafu an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu fil hukmi, fa yuzlamu. To wannan ba zai yiwu ba, Allah ba zai zalunci ba, manzo Allah ma ba zai zalunci ba. To abin da suka zauka suka zata din suke tsoro, to la, abin ba haka yake ba.
بل أولئك هم الظالمون.
Balu wa'ancanan ka su ne azzalimuna, masu zalunta kansu ma, bil iradi, da kau da kai, anhu, gaburansa.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Kadai dai wato faɗin muminai idan aka kiran su zuwa ga Allah da manzon Allah dan ya hukunci, manzon Allah ya hukunci tsakanin su, bil qawli, da zance Allah yake mai dacewa, bihim, da su, an ya kulu, su ce sami'ina, mun ji abin da ka faɗa wa a ɗana, kuma mun bi, bil ijabatu, da amsawa.
وأولئك هم المفلحون.
To wancanan kawa a yayin nan su ne masu babban rabo, annajuna, wato masu tsira.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Duk wanda ya bi Allah kuma ya bi manzon Allah, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, ya waye taqi, ya ji tsoron sa, bi ma'ana an yi diyahu, ya biyayya gare shi, wancanan ka su ne wanda suka rabota bil jannati, da aljanna. Alhamdulillah.